إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'idu bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da daidai. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alkayyum da ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan hanyar daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatu da muke yi ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan zan tuna daidai, yau muna kusan 17 ko ga watan Sha'aban, daren 18, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Kuma wannan shine darasi na 44 a wannan littafi na Hisnul Muslim. Lalle darasin ya ja. Shekara 17 da suka wuce da na karantar da shi a Masjidul Qur'an a Bauchi, darasi 15 muka yi, amma da yake a takaitawa muka yi shi, kuma ina ga kamar mun yi ta yinsa kowace rana ne har aka kammala. Amma wannan karan ya ɗauke mu darasi 44. Mai iya yiwa dai akwai hope ɗin yau insha Allah mu kammala littafi ɗin. Muna fatan Allah ya ba mu ikon kammala Hisnul Muslim a darasin yau, don duka azkar da suka saura, zikirorin ba su wuce ƙwaya huɗu ko biyar ba, gaba ɗaya mu kammala in sun yi yawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Bayan nan na yi ta shawartar ku akan wani littafi za a saka bayan kammala shi, tunda muna da sati mai zuwa, sannan tsakaninmu da Ramadana akwai ƙasa da sati 2 insha Allah. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Muna roƙon Allah ya sadar da mu ga watan Ramadana a cikin alheri. Bisa ga shawarwarin da kuka bayar da kuma comparing da hali da ake ciki da buƙata ta al'umma da kuma kula da takaddun da ba a karantar da su a littafin masallacin ba, sannan babu wani darasi mai gudana mai kama da su a cikin shawarwari, sai muka yanke shawarar za a karanta littafin Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, wanda yake bai da girma sosai. Ga kofin sana, sunansa Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min. Shine ƙara ƙara wa juna tsakanin malamai, abin da ke kawo shi da kuma matsayin da ya dace mu mu ɗauka a wannan halin. In an ce alkhilaf, yawanci a darasi akan fassara shi a masallatai da cewa saɓani.
Amma mu da yake almajirai ne na karatun zaure, ana fassara alkhilaf da cewa ƙara wa juna sani, saboda malaman zaure sun iya zaɓen kalma wajen fassara abu. Da kawai a ce saɓani ka kalle shi negatively, sai a ce ƙara wa juna sani. Saboda idan wane ya ce, wane ya ce, in don Allah ake yi, a hujjojin wane, wane zai ji ya ƙaru, a hujjojin shi ma wane, wane zai ji ya ƙaru. So in kaga ya zama saɓani kuma, to yawanci sai ya zama ƙure-ƙure ne. Eh, to ai ni ma ina da hujja. To a nan ne mutum zai iya tunƙaho da cewa ni fa ba a ƙure ni. To shi khilaf ba wai ƙure-ƙure ba ne, gabatar da hujja ne a ji na kowa. Sannan in kowa ɗauki matsayinsa, ya dace a mu'amalanci juna, saboda saɓa wa juna ko ƙara wa juna ilimi tun zamanin sahabbai ake yin sa. Fiyayyen halitta yana raye, akwai khilaf da dama da suka faru. Bayan rasuwarsa, tun ba a binne shi ba, an yi khilaf. Zamanin Sayyidina Abubakar akwai, Umar akwai, Uthman, Aliyu, Ali, Uthman akwai, Aliyu akwai, radiyallahu anhum, dukkaninsu a zamanin su babu wanda babu. Zamanin tabi'ai akwai, atba'u tabi'ina akwai. Zamanin Ibn Uthaymin, Sheikh Abdulaziz bin Baz, Albani rahimahullah, waɗannan manyan malaman duniya su ma sukan saba da juna. Wane ya ce kaza haramun ne, wane kai tsaye ce a halal ne, wane ya ce kaza sunna ne, wane ya ce a ba sunna ba ne, duka akwai. Amma an ka kalli mu'amalolin su, ga mu'amala ce ta neman fahimtar gaskiya, ba ta cin mutuncin juna ko aibata juna ba. So akwai bukatan, muna da bukatuwa zuwa ga sanin adab za a mu'amalanci juna an saba. Duk duniya ba mutane biyu da suka yi ittifaki akan komai da komai a duniya. Ko tsakaninka da iyalinka babu dama ku yi ittifaki akan komai. In malami ya ce dole sai ya ittifaki da duk ɗalibansa, to ya zama mulkin mallaka. Bai ba su daman su yi aiki da hujja ba, mulkin mallaka ne. Ka karantar da wani abu, ɗalibinka ya ga saɓanin haka, kun zo sallah, kai kai aiki da naka, shi da na, sai ka ɗauka wai yare na ka bare ni ba ne. Wajibi ne kowa a cikinmu ya bauta wa Allah da abin da ya fahimta na gaskiya. Wannan shine daidai, amma ba mulkin mallaka ba ne. Sai ka karantar ɗalibanka, a cikin hujjojin naka wani sai ya ga da kaza ya gamsu, wani ya ga da kaza ya gamsu. Amma wannan bai dace ya zama an tada jijiyar wuya ba ko kaɗan, saboda abin da ke wajabta a kanmu shine mu bauta wa Allah da abin da ya bayyana gare mu na gaskiya, ba abin da wane ya faɗa ko wane ya riƙe ba. Mafhum? Tayyib. Duk duniya wanda ake bin sa ba tuhuma ba bincike, dole a bi shi sau da kafa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan shi, kamar yadda Imamu Malik rahimahullah ya faɗa, kullu rajulun yu'khadhu min kalamihi wa yurad. Kowane mutum duniya babu shi. Tun a zamanin sahabbai ba a yi wanda bai da kuskure ba. Mu mun amince sahabbai yan aljanna ne. Me dalili? Don alkhairansu sun yi wa kurakuransu fintinkau. Kuma tun suna duniya ba su bar duniyar ba, in suna da wani kuskure Allah ya yafe musu ya ba su aljanna. Mu ku a wurinmu duk wanda Allah ya ba wa aljanna ba ma tuhumarsa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, insha Allah shine littafin yana da wahalan samuwa. A cikin tafiye-tafiye da na yi kwanaki a cikin ƙarshen watan da ta gabata da farkon watan nan, na sa an nemo littafin, don na yi magana da Mu'assasatu Ibn Uthaymin da ke Qasim. Su suka buga littafin, kuma an samu kaman kwafi guda 200. An samu kaman kwafi 200, kuma da ikon Allah da kaina na taho da su a yawace yawacen da na yi ko tafiye-tafiyen da na yi, insha Allahu ta'ala. Tafiya ce ta ilimi da kuma neman abinci. Insha Allah, neman tafiya ce ta ilimi da kuma neman me? Abinci. A riƙa bambance. Tafiya ƙasashe duk da naje, daga tafiyar ilimi sai tafiyar neman abinci, insha Allahu ta'ala. So an karu da ilimi, kuma an gabatar da takardu da dama, an shiga mitin, kuma an tafi neman tuwo ko shinkafa. Ustaz, wanne za a nemo? Shi ustaz ya ce shinkafa, ni kuma ce duka biyu. Ka san kai ma dan zamani ne. Ni har ga Allah tuwon ya fi mun shinkafa. Yana cikin debate ɗina da yara na, wasu daga cikin yaran, ba duka ba, su sun fi son shinkafa, ni kuma har yanzu mutumin ƙauye ne. In ka kawo tuwo da miyan kuka, to sai ka yaudare ni cikin sauƙi a abinci. A ƙwarai da gaske. Zaure kuma a ce akwai ɗan wake lafiyayye, ko a samu miyar zogale mai lafiya, ko miyar karkashi mai lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Ustaz, ina ga ma iya fara karatun. Ina aka tsaya ne? Kar mu cinye lokacin kuma.
Babi na
Na'am. Babi na 130 ko? Eh. Babu tasbih ko? Wata hamid wata halil wata takbir. Ina ga sati da ya gabata ma a cikinsa muka yi karatu ko? A laƙani na nawa? Za mu tashi akan zikiri ko addu'a ta 264 insha Allahu. In an gane wurin sai a karanta. Littafin Allah ya kai mu sati mai zuwa, waɗanda za su iya karanta shi kuma suka yi alkawarin za su yi riƙa zuwa karatu, za a raba musu wanda ya sawwaga. In kuma akwai a bookshop sai mu duba gabanin lokacin. Gabanin lokacin sai a duba, in an samu ƙari to fa ni'ima, amma dai so far an samu guda 200, bai da yawa, shafi 31 ne kadai. So da haka ina ga ba zai ɗauki lokaci mai tsawo ba kuma, amma dai akwai sako na ilimi da yawa a ciki insha Allah. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am, bismillah. Bismillah.
إن أفضل الدعاء الحمد لله، وأفضل الذكر لا إله إلا الله. إن أفضل الدعاء
أفضل الدعاء
الحمد لله.
الحمد لله.
وأفضل الذكر
وأفضل الذكر
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. إن أفضل الدعاء الحمد لله، وأفضل الذكر لا إله إلا الله. Wannan hadithi ne na Jabir bin Abdullah radiyallahu an, wato Jabir bin Abdullah al-Ansari. Hadithi din ya zo ta hanyoyi da dama, amma Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, Albani da ya rasu, daga babban malamin hadithi, ya rasu a wace ƙasa? Na'am, ya rasu a Jordan. A Jordan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Asalinsa ɗan Albaniya ne, ƙasar Turai ne. Ya rayu a Saudiya, ya rayu a Syria, ya rayu a Jordan. Daga ƙarshe a can Allah ya ɗauki rayuwarsa. A cikin ta haƙiƙinsa a cikin Sahihul Jami, a hadithi na 1104, ya ce hadithi ne da yake mai kyawu. Don haka ana kafa hujja da wannan hadithi cewa inna afdalad du'a, mafi falalan addu'a shine alhamdulillah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Alhamdulillah shine babu abu, afwan, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, shine alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah shine afdalud du'a, mafi falalan addu'a. A sigar, shin alhamdulillahi a sigar ta addu'a ne ko ba addu'a ba? Asali a siga ba siga ce ta addu'a ba, don siga ta addu'a shine ka ce ina roƙon a bani kaza. Amma kuma hadithi sai ya tabbatar da ce alhamdulillahi addu'a ne. Abin da ke bayyana mana shine kaman abin da Bahaushe ke cewa wai yaba kyauta tukuici. Idan Allah ya maka wata kyauta sai ka gode masa ka yaba shi, to by implication godiyar da kai kana neman ƙari ne, to zai ƙara maka. Wannan shine karin maganan Bahaushe, yaba kyauta tukuici. Duk inda mutum ya kyautata maka, kana zaune a Ramadana, ka zo ka ce wallahi kawai Alhaji ina zaune ko aka maka Allah, kawai na zo gida ina fama da me za a ci, suka ce an kawo shinkafa kwano 10, waye bayar? Aka ce kai ne. Ai wallahi ka yi saving ɗina, Allah ya biya ka da gidan aljanna, ka taimake ni, yadda ka rufa min asiri Allah ya rufa maka. To da ka bayyana masa ka ji daɗi, to kana gaya masa nan gaban an samu dama a ƙara tallafawa ne. Wannan shine saƙon da kake faɗa. So dukkan wani abin da Allah ya baka na ilimi, na haihuwa, na lafiya, na matsuguni, na gonar noma, na aikin yi, na iyalai, sai kai ta yabo da godiya ga Allah, to kana bayanin Allah ya ƙara maka ne. To wannan shine ya maida yabo da godiya ta zama addu'a. Za ka ga annabawa da yawa Allah yana musu ni'ima, amma ba su cewa kawai Allah ƙara mana, sai su yi yabo su gode, in suka wuce sai ya ƙara musu. Akwai da dama, walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Zai zama Suratun Namli ko? Aya ta 15. Zai zama aya ta 15. Na'am, haka ne, 15 ne. Allah ya ce haƙiƙa mun ba wa Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman ilimi. Me suka ce? Sai suka ce lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya fifita mu akan sauran bayinsa muminai. Me suke nufi? Ya Allah ka ƙara mana.
Shi yasa dukkan lokacin da kake yabo ko godiya, by implication kana roƙon Allah ya maka ƙari akan ni'imar da ya riga ya baka ne. Shi yasa a wannan hadisi da ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 1104, yake tabbatar da cewa yaba godiya, idan ka yi ka gode, ka yaba kyautar da Allah ya maka, to kana neman Allah Ta'ala ya maka ƙari ne a cikinta. Don haka inna afdalar du'a shine alhamdulillah. Mafi falalan addu'a shine cewa lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Mafhum? Tayyib. Sannan wa afdalu zikir, mafi falalan zikiri da za ka yi a dukkan azkar a duniya, ba wanda ya kai la ilaha illallah. Shine babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Saboda me? Saboda ita ce kalimatu tauhid, ita ce kalimatul uliya, ita ce miftahul janna. Kalmar shahada na kadaitar da Allah cewa shi kadai ya cancanci a bautawa, wannan kalma ita ce mabudiyar aljanna. Duk wanda ya je aljanna babu ita, to yayi asara. Babu mai shiga aljanna sai wanda ya riƙe ta riko wanda yake na hakika. So kula ga wannan, wajibi ne a kanmu mu yi riko da ita, mu riƙa yawan maimaita ta: la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bakinmu na faɗa, zuciyarmu na ƙulla ma'anan, tana bin ma'anan, muna tadabburi a cikin ma'anan, sannan muna kadaitar da, muna tabbatar da kadaituwar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shine la ilaha illallah. Kalma ce da ta zo a wurare da dama a Ƙur'ani da suna kala-kala a cikin Ƙur'ani, kuma tana da sharuɗa. Sharuɗan nan suna da alaƙa da Ƙur'ani. Kusan kowane sharaɗi akwai ayar da ke goyon baya a Ƙur'ani. Akwai sharuɗa bakwai. Malamai suka ce dukkan mabuɗi, key, yana da haƙora irin nasa ko yana da sensor irin nasa. Ita kalimatu shahada haƙoranta guda bakwai ne. In ɗaya ya ɓalle a jikin key, ka zo buɗe ƙofa, za ta buɗu? Ba za ta buɗu ba. So wajibi ne ga duk wanda ya ce la ilaha illallah a samu waɗannan ainihin sharuɗa guda bakwai suna tare da shi. Na farko, al'ilmul munafi lil jahal. Na biyu, al-yaqinul munafi lil shak. Na uku, al-qabulul munafi lil rad. Na huɗu, al-inqiyadul munafi lil tark. Na biyar, as-sidqul munafi lil kadhib. Na biyar. Na shida, al-ikhlasul munafi lil shirk. Na bakwai, al-muhabba munafiya li diddiha. Waɗannan su ne sharuɗa guda bakwai na kalmar shahada. Dole sai mutum ya neme su, ya kiyaye su, ya san ma'anarsu. Mafhum? Tayyib. Don haka mafi falalan addu'a shine ka gode wa Allah akan ni'imar da ya maka, sai ya ƙara maka. Ka zama mai yawan godiya, mai yawan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan yana daga cikin abin da magabatanmu suka mana nasara, shine kullum sukan duba janibin ni'imomin da Allah ya musu gabanin su roƙi ƙari. Mu kuma mun fi duba janibin inda aka kasa ba a mana ba zan abin da Allah ya babu. Yanzu ka duba, Allah ya yi ka mutum, Allah ya yi ka lafiyayye, Allah ya yi ka mai iyali, Allah Ta'ala ya baka imani, Allah Ta'ala ya baka gona da zaka je ka yi noma ko ɗan abin da zaka juya ka ci. Allah Ta'ala ya zaunar da kai lafiya, baka daga cikin ƙasashen da ake zuba bama-bamai akan mutane. Maybe kawai da ka tashi babu wasu 'yan takardu a aljihunka, takardun da aka buga su da fenti, wasu ma takardun da wayanka aka yi su a duniya ko aka yi su a Najeriya. Duk waɗannan kuɗaɗen wannan ne aka yi su wanda baka san ran da aka sabunta su ba. Ai duka yawanci sabi ne. Amma ran da ka rasa sai ka ɗauka kamar a duniya Allah bai maka komai ba. Ka yi fushi da ɗan adam har ka fara fushi da wanda ya halicce ka. Wannan ba daidai ba ne. Mu riƙa kullum duba janibin abin da Allah ya mana na ni'imomi gabanin mu duba janibin abin da muke nema ba mu samu ba. Wani lokaci idan kana tuna jerin gwanan ni'imomin, wallahi sai mantar da kai wuraren ma da kake da damuwa, saboda ni'imomin da Allah ya mana ba sa irguwa. Kuma sunna ce ta tasa: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wani sura zai zama? Ibrahim, aya ko albarka. Haka ne, Suratu Ibrahim, aya ta 7. So gode wa Allah yana ƙara ni'imomi da Allah ya ba wa mutane. Shi yasa alhamdulillahi da abin da aka yi ishtiƙaƙi mai kama da wannan ya zo sau 23 a Ƙur'ani.
Mafiya yawansu za ka ga annabawa ne da manzanni ke gaya wa Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka mu riƙe yawan godiya ga Allah. Shi yasa za ka ga magabatanmu da dama sun saba da irin wannan, a kowane hali za su ce maka alhamdulillah. Shi yasa abu mai daɗi ya faru sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan abu mara daɗi ya faru kuma sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Mun gode wa Allah a kowane hali, saboda a kowane hali Allah abun godiya ne. Bahaushe ya ce ko a bakin kura kake, kuma wallahi haka ne, ko a bakin zaki kake, Allah abun godiya ne in ka samu iko. Ko ina mutum yake, Allah abun godiya ne. Dan adam na iya maka kuskure, amma Allah baya yi. In dai imaninka ya kai geji, dole ka amince Allah Allah ne, ba ka tuhumarsa, kai bawa ne. Duk yadda ya ga dama ya yi da kai, ko kulikulin hajiya aka yi da kai, kai a wurinsa bawa ne, ka amince. Mafhum? Tayyib. Sai kuma zikiri na 265 a Hisnul Muslim. Na'am.
الباقيات الصالحات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. الباقيات الصالحات. سبحان الله والحمد لله.
والحمد لله.
ولا إله إلا الله.
ولا إله إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. الباقيات الصالحات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Wannan hadisi ne riwaya na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kuma hadisi ne da shi ma yana cikin Sahihul Jami', hadisi na 4865 ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai. Sai dai abin da nake karawa, muna kafa hujja da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah saboda ƙoƙarinsa da sanin hadisi, amma akwai wuraren da ya saba wa wasu daga cikin malamai a ta haƙiƙi ma muka ɗauki nasu muka bar nasa. Ana iya samun waɗannan wurare ɗin saboda a zamanin nan an yi manya-manyan malaman hadisi. Akwai irin su Ahmad Shakir, babban malamin hadisi ne misali. Ga waɗanda ma suke itirafi malamin su ne, irin su Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. In ka ɗauka akwai irin su Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad. Akwai su da dama waɗanda duka manyan malaman hadisi ne. Akwai su da yawa, kawai misalai na bayar. To ana iya samun wani lokaci hujjarsa ta fi tasu ƙarfi, wani lokaci nasu kuma ya fi nasa ƙarfi, saboda babu wanda yake ma'asumi a cikinsu, kowa ijtihadi yake yi. Na'am, albaqiyatu salihat. In an ce albaqiyat as-salihat, wato abubuwa masu wanzuwa kuma na ƙwarai, abinda za ka riƙe ya wanzu na ƙwarai, kamar zikirorin da suke matsayin sadakatun jariya, zikirorin da suke a matsayin kamar wani endowment ne ka yi, kamar wani wakafi ka yi. To guda biyar ne, su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Su ne idan ka riƙe, to a wurin Allah ta'ala sun fi kowane abu da za ka riƙe na alheri. Shine ka riƙe zikirin da ma'anarsu kuma ka yi imani da shi. Wal baqiyatu salihat, a ina ga ya zo a Qur'ani ko a ina ya zo? Wa zai ban ayar? Almalu wal banun zinatul hayatud dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Suratul Kahfi aya ta nawa? Zai zama aya ta 46 a Kafi. Kaga Allah ya ce almalu wal banun, dukiya da 'ya'ya ado ne na rayuwar duniya. Waɗannan duniya ake ci da su, da kuɗi da 'ya'ya duniya ne. Amma kuma fa da kuɗi da 'ya'yan ana neman aljanna, don ana samun waladin salih, kuma ana iya aiki da dukiya a shiga aljanna. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, Ali Imran aya ta 92 misali.
Amma dai asalinsu su suna taimaka maka ne a duniya, amma ana neman lahira da su. Sai Allah ya ce wal baqiyatus salihat, amma ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa daga cikinsu shine waɗannan guda biyar da muka kira ɗin nan: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Yace khairun inda rabbika, sun fi alheri a wurin mahalicinka fiye da dukiya da 'ya'yan da babu addini. Kuma ya fi zama mafi alherin buri ka riƙe wannan zan ka nemi kuɗin da baka da manufa a kansa. Mafhum? Haka ne akwai. So ala ayi halin, waɗannan guda biyar min babin misal ne. Ana iya samu a wani suware an ƙara a wasu hadisai, amma in ka riƙe biyar ɗin nan ka yawaita karanta su a matsayin ambaton Allah: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, wallahi ka samu albaqiyatus salihat. Kuma insha Allahu ta'ala za ka rabauta a duniya, kuma za ka rabauta ina? A lahira. Sannan kuma akwai ƙarin bayan na Kafi, akwai aina? A Maryam. Wata aya? Wal baqiyatu sal, aya ta nawa? Aya ta 86. Allah ya muku albarka, jazakumullahu khairan. Sai kuma zikiri ko laƙani ko ambaton Allah na babi na 131, kuma laƙani na 266. In an ce laƙani, shine abin da za a laƙana maka mai amfani. Yawanci a da a tsangaya in za a dan baka wata addu'a ko wani dan sirrin abu, sai a ce bari a baka laƙani. So laƙani daga laƙanawa ne. So sai a baka wani abin da ake ga zai amfane ka. So a cikin abin da za a baka, in ka tantance, akwai masu amfanin, akwai wanda kuma za ka zubar da su. So haka rayuwa take, insha Allahu ta'ala. Mafhum? Kaman la haula wala quwwata illa billah, har ga Allah a tsangaya muka santa sosai. A tsangaya ana bambance la haula da wala haula. Wanda ke da lakanin tsangaya ya sani da la haula da kuma mai wawun. Haka ne ko ba haka ba ne? La ilaha illallah ana iya ba da su a tsangaya, amma akwai wanda kuma aka baka za ka ga yanzu ba su da fa'ida. Da sai a ce akwai summun bukumun umyun. Shine na me? Na menene wannan? Eh, irin to yawanci gaskiya na ganin bayan mutum ne. Sai a buɗe sadun, a buɗe mimun, bukumun ɗin nan, mimun ɗin shi ma sai a ƙara buɗewa, umyun mimun ɗin nan sai a buɗe shi, fahum la yarji'una, sai a ƙara zaga. Fahimci maganar ko? So yawanci ana ba da wannan sufa jama'a nahum jam'a, maganin kasuwa, sanu ƙuri'uka falatansa, wannan maganin fahami ne. Allah sarki, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya ji kan malamanmu, daidai ɗinsu Allah ya karɓa, kuskurensu Allah ya yafe musu, Allah shi samu wanye lafiya. Babi na 131, laƙani na 266. Na'am.
كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يسبح؟ عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يعقد التسبيح بيمينه. كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يسبح؟
كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يسبح؟
عن عبد الله ابن عمرو رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم
عن عبد الله
النبي صلى الله عليه وسلم
يعقد التسبيح
يعقد التسبيح بيمينه.
بيمينه.
كيف كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يسبح؟ Yaya manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake tasbihi? Shine tasbihi ko subhanallah ko kuma tasbihi na bayan sallah. Akwai azahar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha, akwai asuba. Kuma azkar ɗin fuskoki daban-daban ne. Akwai wanda ake yin subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai kuma a rufe da me? La ilaha illallah kafa ɗaya tollin tol.
Akwai wanda ake subhanallah 25, walhamdulillah 25, wallahu akbar 25, la ilaha illallah nawa? Sannan akwai 25. Sannan akwai wanda ake goma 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 goma. Duka wannan sun tabbata daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan fiyayyen halitta yana tasbihi, yaya yake yi? Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu sahabi ne, ya ga manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ido da ido. Ya ce ra'aitun nabiyya, na ga annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. Shi yasa ana koyan sunnarsa ta manyan hanyoyi guda uku, in ka yawaita ka ce kaman guda biyar. Shine abin da ya aikata, ko abin da ya faɗa, ko abin da aka yi a gabansa bai hana ba. Shine ma udhifa ila nabi min qawlin wa fi'l aw taqrir. Waɗannan su ne manya. Shine abin da ya faɗa ko ya aikata ko abin da ya ba da approval silently. Idan ka zo gabansa kai abu bai hana ka ba, to shi ma yana iya zama sunna, ko kuma ya zama alal akalli cewa abin halal ne tunda bai hana ba. Inda haramun ne to zai hana ka. Mafi kankanta iya bayyana halasci. Don haka ya ce ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, ya aqidu tasbih, yana kulla tasbihi. Ba a nan bai ce biyadihi ba, biyadihi ya zo mutlak ne. Abin da ya kayyade shi ne biyaminihi, da dama. Ba a yin tasbihi da hagu sai da hannun dama. Ana yi kawai da hagu ne idan hannun daman akwai darura, kamar mutumin da hannunsa ɗaya ne, kaga ya zama darura ne, ba yadda ya iya sai abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kamar cikin Ayatul Kursi kenan, Bakara aya ta nawa? 255. Allah ya muku albarka. So don haka ala ayi halin, idan ababin darura ne to ya halatta a yi tasbihi din da hannun hagu, amma in dai ba haka ba, duka suna da lafiya, to da dama ake. Ina ga sai a tada wuta a samu haske ko? Yawwa, to alhamdulillah. Baya ga wannan, a wajen yi din kuma yadda ake yi, mu mun fi sabawa da haka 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 haka. Abin da ya fi tabbata shine ana lankwasa yatsa ciki ne. Misali, za ka iya yin subhanallah duka ka kammala, ka yi walhamdulillah ko kai Allahu akbar, ko kuma ka riƙa yin su tare, ka ce misali subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, ko subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, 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 ko kai subhanallah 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 subhanallah, sai ka kammala ka zo kai walhamdulillah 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 walhamdulillah. Ya akidu shine yana shigar da su ciki haka, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Mafhum? So haka ake kulla tasbihi, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Abin da yafi dacewa shine in hannu yana da lafiya a yi da dama. Kuma dukkan tasbihi da za ka yi, abin da ya falala shine ka kulla shi da hannun dama. Idan ka kulla da hannun dama, insha Allahu ta'ala gobe hannunka zai magana. Shine al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Suratu Yasin, aya ta nawa? Aya ta 65 a cikin Suratu Yasin. Allah ya ce ranar da bakinsu za a rufe shi, hannayensu sai su mana me? Sai su mana magana. So da haka hannu zai magana, kafa za ta yi magana, kamar yadda shi ma baki zai yi magana. Amma dai ana kuma rufe bakin, sai hannu ya yi magana, ya ce ya yi kaza na alheri, ya yi kaza na sharri, ya yi kaza na alheri, ya yi kaza na sharri, ya yi kaza na alheri, ya yi kaza na sharri. Shi yasa daga cikin abin da ya fi jefa mutane halaka shine hannu. Hannun mutane yana daga cikin sanadin shiga wuta. Bayan harshe, kusan babu wata gaba da ke aiki ta cutar da ɗan adam kamar hannu. A zahiri abin da ya fi bayan harshe a masu yin aiki, don zuciya ita ta daban ne, kullawa take. Amma inda ya aikace ne, bayan harshe to kusa sai hannun ne. Mafhum? Tayyib. Don haka mu yawaita yin aikin alkhairi da harshenmu da hannunmu, kuma kafafuwanmu su shaida akan zuwa wuraren alheri: masallaci, wajen koyon karatu, gona, kasuwa, wajen sana'a, tafiya kasuwanci, tafiya neman halal, sulhu tsakanin mutane. Kar a same mu muna tafiya da kafa don zuwa wani sabon Allah ko zuwa ga sharri, don kafar za ta yi magana a kanmu gobe kiyama. Allah shi sa mu wanye lafiya. Sai babi na 132.
Wa alaikum salam. Ai na yi magana a baya. Ƙarin bayani akan me? Rike carbi ko counter. A ƙara bayani. Na amsa tambayar nan sau uku a masallacin nan. Shekara ta 2021 na amsa, 2023 na amsa, da 24 na amsa. Ba bukatan tambaya sai an yi ta maimaita ta. Amma dai kawai abin da zan ƙara na bayani, ni na ɗauke ta matsala ce mai sauƙi kuma matsala ce khilafiyya. Kowane mutum zai ɗauki abin da ya fahimta ne ya bauta wa Allah da shi. Fatawar da na amsa a baya, a cikin ku ba wanda ya ga ina riƙewa, ko akwai wanda ya ga ina riƙewa? Amma shi a babin ilimi, in ka zo magana, ba za ka kafa hujja kaɗai da abin da kai kake ba, da abin da shari'a ta ce ko malamai suka fahimta bisa ga nassosi, shi kake me? Shi kake kafa hujja da shi, ba kawai da aikinka ba. Abin da na faɗa a baya shine cewa yin tasbihi da hannu bisa ga bayanai da ya tabbata a nassosi da kuma bayanan malamai, yi da yatsu a fahimta ta yafi falala, yafi dacewa da sunna, kuma shi nake aikatawa. Amma wanda buƙata ta kama don yayi counting ko da wata na'ura, asibha ar-raqmiyya, wato digital counter, ko ya ɗauki ƙwallon dibino ko duwatsu ko ya riƙe carbi ya yi counting, in dai yayi ne kawai don ya irga tasbihi, ba wai ya riƙe wannan ɗin a matsayin ibada ba ne, cewa wannan ɗin halal ne. Wannan kuma ba wai fahimtar Isa ba ne na ce, fahimta ce ta manya-manyan malaman duniya. Ina ga na yi bayani a shekara ta 2021 mai ɗan tsawo a kai. Abin da kawai zan ƙara maybe shine a kan nassi ɗin. Yawanci hadisan da ake dogara da dama a kai na hana tasbihi ɗin, na cewa an ga manzon Allah ya ga ana tasbihi da ƙwallon dibino ko na Abu Hurairah, da yawansu ba su inganta ba. Min babil misal, idan muka duba kaman hadisi na Aisha, yar gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an, da take cewa babanta Ibn Abi Waqqas da manzon Allah sun shiga alamra'atin, wajen wata mace, wa baina yadaiha, gaba gare ta akwai annawa awil hasa, wato kaman ƙwallon dibino ko tsakuwa, tana tasbihi. Sai manzon Allah ya ce, wa ya ce ki da? Ya ce mata, ai da kin bar wannan, na baki wani tasbihi da yafi wannan falala, ko kuma ya fi shi falala. Sai ya bata, ta ce me kenan? Wani tasbihi ya bata? Subhanallah adada ma fi sama, subhanallah adada ma fil ardi, subhanallah adada ma baina zalika, zuwa ƙarshe. Sai bata wannan. Wannan hadisi, asalin hanyar da ta shahara na cewa manzon Allah ya ga ana yi bai hana ba, amma kuma sai ya ba da wanda ya fi wannan falala, hadisin da ya shahara a nan yawanci da'ifi ne. Shine hadisi riwaya na Khuzaima. In muka duba cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha Sayyi fil Umma na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ƙarƙashin hadisi na 83 a volume na farko, inda ya ce ni'mal mudhakkir al musabbih da kuma awil misbaha a wata riwaya. Wannan hadisi in ma da'ifi ne ko mawdu. Amma ƙarƙashin hadisi na 83 a cikin sahiha din, a cikin da'ifa, ya kawo isnadin wannan hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqqas da Aisha, sai ya ce a cikin isnadin akwai Khuzaima. Shi Khuzaima rawil hadith din, sai ya ce majhuli ne, don Imamu Zahabi cikin Almizan ya ce ba a san shi ba. In an ce mutum majhuli ne, ba a kafa hujja da hadisinsa. A wurin malaman akwai illolin da sun shiga hadisi ba a kafa hujja. Akwai kaman al-kadhib, na biyu akwai at-tuhuma bil kadhib, na uku akwai al-fisq, na huɗu akwai al-bid'a, na biyar akwai al-jahala, na shida akwai fashul ghalad, na bakwai akwai kasratul ghafla, na takwas akwai su'ul hifzi, na tara akwai mukhalafatu thiqat, na 10 akwai wahami. Waɗannan dukkan illa ɗaya ne a wurin malaman ajjarhu wa ta'dil. Idan mutum ya siffata da ɗaya, ana iya mai da hadisinsa. To Khuzaima da ya ruwaito hadisin a nan bai inganta ba. Amma sai dai kuma shi Sheikh Muhammad Nasir da ya magana cewa wannan hadisin bai inganta ba a cikin da'ifa ƙarƙashin hadisa 83, akan Khuzaima ya magana. Sai Sa'idu ibn Abi Hilal shi ma yana cikin isnadin. Amma idan ka bar wannan isnadi, akwai kuma isnadin da aka samu ya inganta da cewa manzon Allah ya ga ana irgawa amma bai hana ba. Ita kuma riwaya din ita ce wannan hadisin da na faɗa.
Riwayar Abu Dawud ne da Tirmizi. Abu Dawud ya kawo hadisi na 1500, Tirmizi ya kawo shi hadisi na 3568. So shi wannan hadisi, wannan hanya ta Khuzaima bata inganta ba, amma akwai hanyar da ta inganta cewa manzon Allah ya ga wata mace tana irgawa amma bai hana ta ba. Hanyar da ta inganta ita ce hanya ta wani magabaci da ke kiransa Harmala bunu Yahaya bunu Abdullahi bunu Harmala bunu Imran. Shi Harmalan da ya kawo hanyar da ta inganta fiƙa ne. In ka duba cikin Siyaru Alamin Nubala, Imamu Zahabi rahimahullah ke cewa faqihun muhaddithun mujtahid. So dukkan malamai ba su da suka akan Harmala, hanyarsa ta inganta, kuma ba a kanta ne Sheikh Muhammad Nasir ya da'afa ba. In ka duba Al-Misbaha Hukumuha wa Tarihuha na Sheikh Bakar Abu Zaid da yake Kutaib, ai a shafi na 16 shi ma akan hadithin Khuzaima ya magana, ba akan isnadin Harmala ba. Shafi na 16 da na 17 da na 18. Amma hanyar Harmala babu wanda ya soke ta. Sannan a hanya idan ka ɗauka na Harmala, Hafiz Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi, babban malamin hadithi ne, ya inganta hanya ta Harmala, ya ce ingantacciyar hanya ne. Don Harmala ɗin fa ɗalibin Imamu Shafi'i ne, sannan malamin Imamu Muslim ne. Hatta Imamu Muslim ya yi karatu gabansa. So da haka babu suka akan isnadinsa kwata-kwata. Shi kuma ya kawo cewa manzon Allah ya ga ana irga tasbihin bai hana ba. So ala ayyi halin, abin da zaka ɗauka shine cewa halasci, amma shi mai aikata da hannu yayi, sai ka ce to da hannu yafi falala, yafi lada, kuma shi yafi dacewa da sunna. Wannan shine ka'ida. Yafi dacewa da sunna, yafi falala. Amma tun da ga isnadin ya inganta bai hana ba, to kuma bai zama cewa yin hakan ya zama bid'a ba idan ya zama an yi ne kawai a matsayin a irga. Muna fahimtar wannan da kyau? Don haka hanyar Harmala ta inganta. Shi kuma Harmala din ya ruwaito daga Abdullahi bin Wahab ne. Akwai hanyar Abdullahi bin Muhammad, akwai hanyar Harmala bin Yahaya bin Abdullahi bin Harmala bin Imran, akwai wanda ta biyo kan shi Abdullahi bin Imran. Wannan hanya ce ingantacciya, Imamu Ibn Hajar rahimahullah ya inganta ta. Kuma akan wannan yasa in ka duba ainihin Alfutuhatun Rabbaniya a mujalladin farko, namba na 244, 244, an kawo fatawar Ibn Hajar cewa dogaro da wannan ya tafi akan ƙirga tasbihi da wani abu halal ne, don hanyar Harmala ɗin nan ingantacciya ce. Sannan baya ga haka, a 'yan baya baya akwai Sheikh Shu'aibu Arnaut. Sheikh Shu'aibu Arnaut ya daga cikin manya-manyan malaman hadisi a wannan karnin. Akwai Shu'aibu Arnaut, akwai Abdulkadir Arnaut. To shi Shu'aibu Arnaut iya cikin manya-manyan malaman hadisi, ya rasu kamar shekara 2016, zai zama kamar shekara 9 da suka wuce ya rasu, wanda shi ma sun yi zamani ɗaya da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. To shi ya yi ta hakikin takardu da shi ma kuma abin mamaki ɗan Albaniya ne. Sunansa Shu'aibu bin Muharram Al-Albani Al-Arnauti. Wannan shine asalin sunansa. Shi ma ɗan Albaniya ne, amma an haife shi a ƙasar Syria, a nan yayi karatun hadisi. To shi ma ya ɗauki hadisi na Harmala, wannan isnadin da ya ta hakikinsa ya ce ingantacce ne. Yana da manya-manyan ayyuka na hadisi. Ya yi ta hakikin Musnad na Imamu Ahmad da ta'aliki, akwai mujalladi 50 nasa ne. Akwai Siyaru Alamin Nubala, 25 volumes nasa ne. Sunan na Imamu Tirmizi rahimahullah, akwai volume mai 16 nasa ne. Akwai littafin Imamun Nasa'i, Sunan nasa mai volume 14, akwai mai volume 12 nasa ne. Akwai na Dara Kudini mai volume 6 nasa ne. Ya yi manya-manyan ayyuka. Shi ma da ya ta haƙiƙin hanyar Harmala sai ce wannan hanya ita ma ingantacciya ce, kuma ba ta daga cikin hanyoyi fi ma zahara lana da cewa sauran magabata suka soke ta, kamar Albani rahimahullah magana akan riwayar Khuzaima ne. Shi Bakar Abu Zaid cikin Almisbaha da ya magana shafi na 16, 17, 18 akan hanyar wane ne? Akan hanyar Khuzaima yayi magana, ba akan hanyar Harmala ba. Hanyar Harmala an ka soke shi, sai ka soki Imamu Shafi'i, ka soki Imamu Muslim, don Imamu Muslim ma ɗalibinsa ne. So da aka alayi halin wannan isnadi a magana mafi inganci, mafi kankanta a ce isnadi ne mai kyawu, mafi kankanta iya da daraja da cewa isnadi ne hasanun, wanda yake mai kyau, shine mafi kankanta. Wannan kuma ba iya nufin cewa wai bayanin da ake yana nufin cewa ba ka riƙe na'urar tasbihi yanzu sai ka riƙe ba. Ba haka yake nufi ba. Yi da kake da hannun, a fahimta ta bisa ga bayanan malamai da nasosi, ya fi falala, ya fi lada. Amma kuma in ka ga wani ya riƙe manufar, kar ka muzanta masa zato idan yana da buƙata.
Saboda akwai lokacin da kai sai ka ki abu, sai ka kana ga wani abu daga sai ka ce wannan ga wani batacce. To a ka'ida ka yi wa mutum insafi, adalci, ko da kai ba ka yi, iya daga cikin mafi muhimmancin karantarwar musulunci. Shi yasa manzo Allah ke cewa akwai ababe guda uku, duk wanda ya cika su to imaninsa ya cika cif cif. Daga ciki akwai al-insafu min nafsik, yin adalci. Ba wai sai kana yi ba, akalla dai ka san wanda ya riƙe oke da ga fahimta ta, ashe ke dan abin da ya riƙe na iya zama halalci. Wannan kuma bai hana ka yi nasiha kada a yi mubalaga, a wuce gona da iri wajen yi. Wannan kuma daidai ne. Wani ya ɗauka idan bai riƙe bai addu'a ma addu'ar Allah ba zai karɓa ba. Kaga wannan mubalaga ne. Ko rikewan wata siffa ce kadai ta tsoron Allah, kaga wannan duka ya wuce gona da iri. Wannan ba zai hana a yi inkari na wuce gona da iri waje riƙe ba, amma wanda ya riƙe ta a matsayin na'ura don ya irga bautan Allah, kusan jumhur na malamai duka sun tafi akan halascin haka. In zan ƙara muku references ko da guda biyar saboda kada ya hana mu kammala babi don idan muka duba kaman Imamu Shaukani rahimahullah, asalin sunansa Muhammad bunu Ali bunu Muhammad bunu Abdullah ash-Shaukani, shine mai Nailul Autar. Idan muka duba Nailul Autar, ya buɗe babi guda da yake buɗe halascin yin tasbihi da yatsu, sannan da halascin irgawa ko riƙe na'urar da za a irga. Idan ka duba Nailul Autar a volume na biyu, namba na 359, babi guda ya buɗe kuma akai wannan yarin jayar. Imamu Shaukani rahimahullah wanda suka jaddada sunna a duniya, in dai wai fahimta ce ta haƙiƙanin karantar fiyayyen halitta, iya cikin waɗanda ake irga su suka kai makura wajen ƙoƙari. Duk wanda ya san tarihin San'ani da ya rayu sama da shekara 200 da in kai ya koma ga Allah, zai tabbatar da cewa ya kai makura wajen jaddadawa. Duk abin da mutum yake da'awa a yanzu na bin fiyayyen halitta, Imamu San'ani su suka jaddada karantarwa bayan lokaci mai tsawo. Baya ga wannan akwai kaman fahimta ta Imamu San'ani. Idan muka duba cikin Subulus Salam, sharha na Bulugul Maram, volume na biyu, namba na 88, a ciki shi ma ya yi bayani cewa yin tasbihi da hannu ya fi dacewa, amma yi da na'ura wannan halal ne idan akwai buƙata. Akwai counter yanzu, akwai smart chips ma da ake sawa a jikin ɗan adam da ke iya counting abin da kake yi. Shi ma nan gaba za a buɗe babinsa da sani. So shi ma a nan ya ba da fatawa irin wannan. Ga ta Ibnu Hajar da na faɗa, wanda yake a cikin Futuhat ar-Rabbaniya, volume na farko ko namba na 244, shi ma ya yi bayani akan cewa ja'izun, halal ne. Ibnu Hajar rahimahullah a ɓangaren hadisi, wallahu alam, a wannan zamanin namu ba a yi mutum kamar sa ba, amma shi ma ya inganta hadisin, ba a yi mutum kamar sa ba. Duk waɗanda muke yabawa suke ta haƙiƙin hadisi, ban san wanda ya kai sanin asalin rijal na hadisi ba, wallahu alam. Amma dai ka je ka karanta ayyukansa, in kai ɗalibin ilimi ne za ka fahimci me nake nufi akan haka. Na huɗu, Shekul Islam Ibnu Taymiyya rahimahullah, shi ma tafi akan cewa yi da hannu shine sunna, ya kuma nuna cewa kada a riƙe wata na'ura a matsayin shi'ar ne na addini, amma in aka irga da wata na'ura ko kawunta ko duwatsu ko ƙwallon dibino ko carbi, a nan ba laifi ba ne. Mu duba Majmu'ul Fatawa, juz'i na 22, namba na 205 da 206, shi ma ya yi magana a kai. In za mu daɗa a 'yan baya ko a wannan zamanin, ga Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, ga kuma Al-Liqa'ul Maftuh. Al-Liqa'ul Maftuh ya yi magana a volume na 3, namba na 30, ya yi magana mai tsawo a kai, ya kawo bayanin cewa in an tambaye cewa shin yin bidi'a da ya ce a'a, abin da zan iya faɗa shine cewa mutum ya yi da hannunsa shi ya fi dacewa, kuma haka na fi karantarwa, amma in akwai buƙata mutum ya irga don kada ya bata ko saboda ya sauwaka masa, ya ce wannan halal ne. Ibn Uthaymin rahimahullah ba wanda ke da kokonto akan ai malami ne da ya san addini ko. Haka Bin Baz rahmatullahi alai a cikin Nurun Alad Darb, shi ma an tambaye shi, ya ba da nassin fatawa din da na faɗa, ya ba da ita Bin Baz rahimahullah ta'ala. Haka Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan, wanda iya cikin manya-manyan malaman da suka san addini a wannan zamani da ake kafa hujja da su. Idan muka duba cikin koda a Shamila, volume na 2, namba na 682, ya ba da nassin fatawa cewa yi da hannu ya fi dace, amma in an ƙirga ba a aikata bidi'a ba, halal ne. Duk wannan bayani muna yi da don babin insafi, ba wai sai don za mu aikata ba, saboda matsala ta ilimi insafi ake me ake a cikinta. Haka baya ga wannan akwai Lajnatu Da'ima Lil buhuthil ilmiya. Lajnatu da'ima lil buhuthil ilmiya, kusan dukkan manya-manyan malaman mamlaka suna da wakilci a lajnatu da'ima. Dukkanin ijma'in su da suka yi amsa tambayar sun amsa cewa yi da hannu yayi falala, amma irgawa halal ne. Ko da counter, ko da ƙwallo, ko da carbi, suka ce halal ne. Mu duba volume na 24, namba na 291, sun ba da wannan fatawa. Sannan ya isa ko a ƙara? Akwai Darul Ifta na Misir, kuma a Misir su ne mafi girma, su ne suka ɗan ce riƙewan ma mandubi ne su a wurinsu, mandubi ne idan zai baka nutsuwa. Dalilinsu su kuma Darul Ifta, reason ɗin shi ne cewa ai misali za ka irga tasbihi guda 100, sai ka ce kar na yi kuskure, bari in nemi abin da zai taimaka mini na irga. Lokacin da kake so ka kiyaye irgen, wa kake yi biyayya? Manzon Allah kake, don ya ce ka yi 100, sai ka ce kar na saba masa, bari in nemi na yi abin daidai wa daida, kar na saba abin da ya ce a yi. Suka ce ai son koyi da shi ne ya tilasta kake counting, kake kiyaye irgen nan kada ka yi kuskure. Wannan sun yi shi a cikin silsila na fatawarsu, fatawa namba ta 4360. Baya ga haka, in muka duba ko da a shabaka da ake fatawoyi, akwai Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, na daga cikin manya-manyan malaman mamlaka, iya Masjidun Nabi, na sau da dama nakan ziyarci majalisinsa, yana kuma lima a masallacin Quba. Shi ma an tambaye shi, akalla ko a YouTube akwai wurare sun kai huɗu da aka tambaye shi, a dukkaninsu zai ce yi da yatsu ya fi dacewa, amma wanda ya ƙirga kawai in dai don dabutsi na adadi ne, in dai kawai don kirge ne, a nan bai aikata bidiya ba, halal ne ya irga in dai don dabutsi na adadi ne. Wannan ita ce fatawa ta Sheikh Mustapha Al-Adawi, ita ce fatawa ta Sheikh Muhammad Hassan da ke Misira, ita ce da dama ma na malamai. Wannan kawai dan misalai ne, kare cinye lokacin. Wallahu ta'ala alam. Wallahu alam. Eh, wallahu alam. Wannan dai kawai a taƙaice ne. Ibrahim, an gaya maka abin da kake so? Injiniya, ya ishe ka ko a ƙara? Ok, to gaba ne ba damu. Bismillah malam, mu je babi na ƙarshe. Amin. Babi na 132 ko?
من أنواع الخير والآداب الجامعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان جنح الليل أو أمسيتم فكفوا صبيانكم، فإن الشياطين تنتشر حينئذ، فإذا ذهب ساعة من الليل فخلوهم وأغلقوا الأبواب واذكروا اسم الله، فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا. وأوفوا قربكم واذكروا اسم الله، وخمروا آنيتكم واذكروا اسم الله، ولو أن تعرضوا عليها شيئا، وأطفئوا مصابيحكم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. من أنواع الخير والآداب الجامعة.
الخير والآداب الجامعة.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
النبي صلى الله عليه وسلم:
إذا كان جنح الليل
إذا كان جنح الليل
أو أمسيتم فكفوا صبيانكم،
أو أمسيتم فكفوا صبيانكم،
فإن الشياطين
فإن الشياطين
تنتشر حينئذ،
تنتشر حينئذ.
فإذا ذهب ساعة من الليل
فإذا ذهب ساعة من الليل فخلوهم، وأغلقوا الأبواب، واذكروا اسم الله، فإن الشياطين
فخلوهم، وأغلقوا الأبواب، واذكروا اسم الله، فإن الشياطين لا يفتح بابا مغلقا،
لا يفتح بابا مغلقا.
وأوفوا قربكم،
قربكم، واذكروا اسم الله.
واذكروا اسم الله،
تفضل.
وخمروا آنيتكم واذكروا اسم الله، ولو أن تعرضوا عليها شيئا،
واذكروا اسم الله، ولو أن تعرضوا عليها شيئا،
وأطفئوا مصابيحكم،
وأطفئوا مصابيحكم.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد
وعلى آله وأصحابه أجمعين.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Babi na 132, saura minti nawa? Na'am, minti 5.
To, wannan hadisi riwaya ne na Jabir bin Abdullah, babi na 132, da cewa min anwa'il khair, nau'uka na alheri da yawa, wal adabil jami'a, da kuma ladubba da suka tattaro abubuwa da yawa na ilimi a ciki. Riwayar Jabir bin Abdullah ne, hadisin iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, ya zo a hadisi na 3577, cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya karantar da mu ladubban 'ya'ya. Wannan ladubba suna da matuƙar muhimmanci da Allah mu kiyaye su akan 'ya'yanmu. Hadisi na 3577 a cikin Sunan na Tirmizi, cewa idza kana junhul laili, idan ya kasance duhun dare ya shigo, zulumat na dare ya fara shigowa, au amsaitum, ko yammaci yayi, irin wajen ƙarfe 6 zuwa 6 da kaɗan a yanzu. Annabi ya karantar da mu wasu ladubba musamman akan 'ya'yanmu da kwanukan abinci da inda ake sanya ruwa. Na farko ya ce fa kuffu su biyanakum, ku kakkamo 'ya'yanku ku riƙe su, shine ladabi na farko. Kar ku bar yara da dab da magariba suna ta wasa, suna tsere-tsere, ko da ku a cikin gida ne ba a so. Ko a cikin gida ne kar a bar yara suna tsere-tsere, musamman wurin da yake buɗaɗɗe samansa ba a rufe yake ba. Ku kiyaye, fa kuffu sibyanakum, ba daidai ba ne a riƙa barin yara suna ƙwallo ko tsere-tsere da yamma, irin misalin dab da magariba, ƙarfe 4, ƙarfe 5 zuwa 6 ba damuwa, amma daga duhu ya fara shigowa to kada a yi. Ya ce fa inna shayatina tantashiru hina idhin, don a daidai lokacin shaidanu ke watsuwa. Shayatinul jinni a lokacin suke watsuwa, in suka gamu da yara sukan iya buge su ko su cutar da su. Kasan ishin da ya shafi aljani ya fi ƙarfin likita medical doctor. Wannan sai shugaban likitocin duniya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa idza zahaba sa'atun min al-layli, idan wani ɓangare na dare ya wuce, in wani ɓangaren dare ya wuce, fa khalluhum, to a nan sai ku sake su su ci gaba da harkokinsu. Bi ma'ana kaman ƙarfe 7, 7:30, 8 yaro zai iya wasa. Amma daidai lokacin da rana za ta faɗi zuwa bayan magariba kaɗai, kar a bari suna tsere-tsere, a kora su gida. Sai na biyu ce wa aghliqu al-abawab, kuma ku riƙa kulla ɗakuna, ku riƙa kulla ɗaki. Ba a son barin ɗaki ya kawai ba dalili a buɗe. Kullewa da ake nufi, in akwai aminci ba sai ma ka sa wani lokaci ki ka kulle ba, amma jan ƙofa a rufe ta yana da muhimmanci. Akalla a ja ƙofar, saboda wani lokaci wani dabba mai cutarwa kamar maciji na iya shiga ya kwanta a mayafinka. Sai ka zo ka shiga ka kwanta ka ji kawai kai na ciki, kuma wallahi ya naɗe ka. Sai hada kulhuwa. Don haka ku kulle ƙofofi. Wa dhkuru smallah, a lokacin rufe ƙofa a riƙa bismillah. Muna kulle ƙofa amma akan manta yin bismillah. Mu riƙa yin bismillah. Me dalili? Fa inna shaytana la yaftahu baban mughlaqan. Idan aka kulle ƙofa, shaidan bai iya buɗe ƙofar da aka kulle, musamman idan an yi bismillah lokacin kulle ta. In dai aka yi bismillah aka kulle, insha Allah ta'ala shaidan ba zai iya buɗe ta ba. Shi yasa akwai abubuwan da in ka yi to kafi ƙarfin aljani da shaidan. Wa auku qirabakum, kuma ku riƙa rufe goran ruwanku, kar a riƙa barin ruwan sha a buɗe, kamar yadda da gidajenmu suke da irin randa na ruwa ko drum da ake da su, to a riƙa rufe su, a daina barin randa a buɗe ko drum a buɗe. Dan da za ka ga an yi randa ta ruwa mai sanyi, sai ka ga wurin yayi sanyi, yana naso, yana mai to sai to irin wannan randa ana rufe ta. Dukkan ruwa da ake aiki da shi a riƙa rufe shi, ko inda yake matattara ne, rizabuwa na ruwa, a riƙa rufewa. Wa dhkuru smallah, ku riƙa ambaton Allah lokacin rufewa din. Sannan wa khammiru aniyatakum, ku riƙa rufe aniya, shine kaman kwanon abincinku, kaman akwashin abinci ko food flask ko kuma kwano, duk abin da ake sa abinci, in dai da abinci to kar a bar shi a buɗe. Inda za a buɗe kadai shine lokacin da za a ci abincin, amma in dai ba ci za a yi ba, to ya zama dukkan kwanon abinci a gida yana da murfin da za a ɗora masa. Wa dhkuru smallah, sannan ku ambaci Allah, ku yi bismillah a lokacin rufewa din. Ambaton Allah lokacin rufewa yana hana shaidan Iblis ya iya buɗe abun ya cutar. Mafhum?
Tayyib, yana hanawa. Walau an ta'rudu alaiha shay'an, in ma ba wani abu na murfi da yake murfin abun, a nemi wani abu a dora kawai akai, ko faifayi aka ɗauka aka ɗora akai yayi, a dai ɗora wani abu akai. In ma ba murfin, a ɗauki wani kwano a rufe wani kwano da shi, ya zama dai ba a buɗe yake ba. Sannan kuma wa atfi'u masabihakum, ku riƙa kashe fitilla in za ku kwanta. Dukkan fitilla ana so a kashe, amma musamman fitillan da ke da wuta, kaban a ci balbal ko kandil ko wata wuta da dai wuta ce a kunne. Hatta ita wannan ana so a kashe ta electricity, amma hatsarinta a wasu lokutan bai kai irin wannan na kandil ba, sai ya ci ya kare ya kama bedsheet ya kona gida. Don manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana cewa ita wutan nan abokiyar gabanmu ne, ita wuta abokiyar gaba ce. So da haka ya ce a yi me? A rufe ta. Mafhum? Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad. Tsira da aminci su tabbata akan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, da iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, ajma'ina, gabaki ɗayansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan karatu ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da waɗannan azkar ɗin. Malam Isa, banda kai da ka gabatar da kanka, akwai wanda ya amince a yi jaraba wannan? Akwai wanda ya kawo kansa? Kowa ya gudu. To ai na ce a kawo suna, ba wani shi zan tambaya. Ai ga wanda na ce a samu. Kai ka shirya? A'a, in ka shirya sai mu gwada. Eh, a cikin guda 200 mutum ya ci nawa? In ka ci guda 50, haka na faɗa. Kana so a gwada ka kenan? A'a. In kana so a gwada ka, sai ka zo nan baka kujerar nan ka zauna next year. A nan za ka zauna. Waye ya haddace littafin tun da aka fara? Na san dai Ustaz Isa ya yi. Bayan shi sai wa? Ni fa ba a karatu a gabana ba hadda. Duk abin da aka baka sai ka shanye ne. Har ga Allah mu haka muka saba, sai an haddace. Wanda ya samu wanda da na faɗa sai a nema Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi. Yana da muhimmanci a neme shi insha Allah. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. In muna da koda maybe darasi ɗaya za a samu a cikinsa in ina nan sati mai zuwa. Ina fatan ina nan. Ina fata insha Allah in dai da nisan kwana. Ina fata ina nan. Don jikina ya yi tsami, ni ma ina so in huta. Yawwa, so in ina nan za a yi koda darasi ɗaya sai a tafi hutu insha Allah ta'ala. In Allah ya sa ya yi koda darasi ɗaya sai a yi a cikinsa. Yawwa, insha Allah. Na'am? Hotonsa ko? Yawwa. In kuma na ga dama kada a salwantar, maybe sai an da azumi da baku littafin. Darasin farko sai na muku muƙaddimarsa kaɗai. Tunda muƙaddimar zan iya sa a sa ta online. Kowa sai karanta muƙaddimar sai a yi ta. Insha Allah. Maybe sai ku mutanen media sai ku ɗauki hoton muƙaddimar ku saka. In an dawo sai a yi, don kada a yi darasi ɗaya ajiye kuma an dawo sun da karatun da su ba sa nan. Na fi son wanda za a yi karatun da shi yana nan. Kuma za a nemi soft copy na littafin insha Allahu ta'ala, rasmiyan sai a raba da ku soft copy wanda ko a waya mutum zai iya karantawa. Yanzu mun shiga zamanin hard copy da soft copy. So it's a digital world. So in a digital world za ka iya riƙe soft copy ka kana aiki da shi insha Allahu ta'ala. To Allah shi samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وإخواننا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان.
اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم علمنا ما ينفعنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. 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 اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ارحم علماءنا. اللهم ارحم علماءنا. اللهم ارحم علماءنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, muna roƙonka da mafi girmayen sunayenka. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka da mafi girman sunayenka da siffofinka masu daraja maɗaukaka. Ya Allah, ka karɓa mana addu'o'inmu. Ya Allah, dukkan bukatunmu Allah ka biya mana, ka kare mu daga sharrin duniya da fitinar lahira. Ya Allah, dukkan wani alheri da muka roƙe ka, Allah ka ba mu. Sharri da muka nemi kariya, ya Allah ka kare mu. Ya Allah, la izzata lana illa izzatuk, wala hikmata lana illa hikmatuk, wala quwwata lana illa quwwatuk. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا. اللهم ارحم ذريتنا. اللهم ارحم ذريتنا. اللهم ارحم ذريتنا. اللهم اجعل قبورهم جميعا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم جميعا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم جميعا روضة من رياض الجنة. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka albarkaci zuriyarmu. Allah ka albarkaci zuriyarmu. Ya Allah, duk wanda ya nufe mu da alkhairi, Allah ka nufe shi da alkhairi. Ya Allah, duk wanda ya nufe mu da sharri, a ko ina yake, Allah ka shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansa. Ya Allah, ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansa. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa ant al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.